بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halarata manya-manyan malamanmu da ke wannan guri, a musamman shi shugaban wannan taro na munasaba na maulidin fiyayyen halitta mai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a Sheikh Muhammad Lawan Alkamis, Allah ta'ala ya kara masa lafiya da jajircewa, ciyaman na Kafilatul Muhabba ɓangaren da'awa, Allah ta'ala ya kara musu jagoranci, da kuma babban malami Algoni Al'imam na Babangida wanda ya sauka daga wannan a makama wurin tsayuwa, shi ma muna jaddada masa godiya da fatan alkhairi, da kuma ɗan uwa cikin Allah Algoni Isa Addancawi wanda muke tare da shi, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya da kuma hidima cikin janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da shehin malami a Sheikh Muhammad Alfa, duka muna tare da su a wannan guri, wanda idan wayannan malamai suka taru in aka ce ka yi magana to takadu ta zai kasance wato za ka tsaya ne bainal khawf war raja. To amma dai cikin izininsu da himmarsu Allah ta'ala ya ba mu daman faɗin abin da yake daidai, kuma idan aka kuskure daga gare mu ne Allah ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. A insha Allahu abin da za mu tattauna a wannan munasaba ta maulidi, za mu karanta abin da ya sawwaka ko da wasu 'yan baitutuka ne biyu ko uku daga cikin diwanin maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam a Sheikh Ibrahim Nyass, a cikin diwani na biyu Iksir Sa'adat, wanda za mu karanta harafin kaf. A harafin ya buɗe da hamamata wadin dawi ubailaki malaki faqad hittili tazkari najal awatiki. A Shehu Ibrahim ya ce hamamata wadin dawi, ya ke kurciya wadda take wa'adin dawi. Wa'adin dawi ismul makan ne, wato wani kwari ne wanda idan ka je Madinati Kaulak, a wani kwari ne da yake bayan gari hanyar da zaka tafi Ɗaiba, idan ka fita to wannan akwai wani kwari wanda Shehu Ibrahim idan ya fito ana kiran gurin wannan kwari wa'adin dawi. To akwai kurata ko kursiyoyi suna yawo a gurin. To Shehu Ibrahim idan ya fito wannan kwari ya kalli kurciya, wancan ta yi can, wancan ta yi can, sai su tuna masa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Ibrahim kowane lokaci idan ya ga haske, ya ga hasken farin wata, abubuwa da yawa idan ya kalla sai ka ga yana tunatar da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To Shehu Ibrahim sai ya ce hamamata wa da dawi, ya ke wannan kurciya Ta wannan guri da ake cewa wa'ada dauri, ya ce wai laki malaki, me ke gare ki ne haka? Muna yi wa Mama Hassan barka da zuwa. Faqad hishini tazkari najal awatiki, ya ce ya ke wannan kurciya, me ya same ki ne? Haƙiƙa kin motso min tazkar, tunani wajen soyayyan najal awatik, shine ɗan atikawa. Ɗan atikawa, kin motso min tunani da soyayyar ɗan atikawa. A wannan kalma da ya ce hayyaja ɗin nan, hayyaja yuhayyiju tahayyujan, shine motso da wani abu da yake cikin zuciya. Wannan abin shine soyayya, ya tayar da soyayya ko ya motso da wani abu da yake cikin zuciya, kamar yadda kai kalman hayyuj ya zo a cikin baitutuka da yawa, kamar yadda Imam Hariri ya buga misali da shi a cikin makamansa: walau qabla mabakaha bakaitu subabatan suda shafaitu nafsa qabla taqaddumi, walakin bakat qabli fa hayyaja li buka bukaha fa kuntu falal lil mutaqaddimi. Wato at-tahayyuj, wannan kukan kurciya na wada daushe Ibrahim ya ce ya motso mushi soyayya da tunanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ke wannan kurciya da kika motso min da tunanin soyayyen ɗan atikawa, wannan atikawa ɗin nan abin da sa ake ce annabi sallallahu alaihi wasallam najal awatik, ɗan atikawa, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kakanninsa akwai wanda ake ce musu atika, wanda malamai sun ce sun kai sama da 10, amma dai shahararru daga ciki su ne atikawa guda uku. Daga cikin kakannin annabi mata akwai Atikatu bintu Hilal. Atikatu bintu Hilal, wannan Atikatu bintu Hilal ita mahaifiya ce da na kakan abalan na kakan alaihi sallam Abdulmanafi. Wannan sannan akwai Atikatu bintu Murra. Ita kuma Atikatu bintu Murra ita mahaifiya ne na kakan annabi Hashim. Sannan akwai Atika ta uku shahararriya, ita kuma kakar annabi ne ta ɓangaren mahaifiyarsa na Aminatu Zuhuriya, ita mahaifiyar Wahab ne, ita ce Atikatu binti Auqab. Wannan ita ce kakar annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ta ɓangaren mahaifiyarsa, ma'ana mahaifiyar Wahab, Wahabu mahaifin abadan a mahaifin Nana Aminatu Zuhuriya. To wa'annan su ne atikoka shahararru guda uku wanda kakannin annabi ne. To shi yasa ake kira annabi sallallahu alaihi wasallam najal awatik, ma'ana dan atikoka, ma'ana atikawa. Shi kalman atika din a larabci ana nufin mai kamshi, mai kamshi, ma'ana almudammaka biddi, wanda aka cuɗanya ta ko aka shafe ta da turare mai kamshi. Da haka shi jikokin masu kamshi ne, kakanninsa guda huɗu, guda uku mata shahararru ko kuma sama da haka, kamar yadda yake cikin malaman a gurin malaman tarihi. Yace salamun ala qabaril amini mubaraki fa kanzun li ihya'in wa zukrul hawaliki. Yace salamun, amincin Allah ya tabbata ala qabaril amini, a bisa kabarin amintaccen Allah, shine ma'aiki sallallahu al-mubaraki, wanda yake mai albarka. Alaihi sallallahu mai albarka ne, duk wanda ya nufe shi ko ya kusance shi kuma zai samu albarkan ma'aiki sallallahu, wanda wannan abu ne shahararre a cikin sahabbai, suna tabarruki. Na'am, masha Allah. Suna tabarruki da dukkanin asar na annabi sallallahu alaihi wasallam, gashin kansa, yawun bakinsa, da dukkanin a sauran ruwan alwalansa. Idan ya ɗaya ruwa suna abinan, idan suka fito da sassafe akan kawo ruwa yana sa hannunsa ana tabarruki da shi. Don haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam mubarak ne. Yace kuma Salamun ala qabar al-amin mubaraki fa kanzun li ihya'in. An karanta wannan a nuska fa kanzun li ahya'in wa zukral hawaliki, wanda nuska na ihya'in idan aka karanta fa kanzun li ihya'in, shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi taska ne na rayawa, ma'ana taska ne mai rayarwa. Amma kuma nuska na ahya'in din fa taska banan fa kanzun li ahya'in, nuskan ya fi kyau shine ya zama shi taska ne na an karanta fa kanzul li ihya'in, amma kanzul ahya din shi zai fi munasaba ko zai fi dacewa da siyakin gurin, shine fa kanzul ahya. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi taska ne na rayayyu, ma'ana dukkanin halitta annabi sallallahu alaihi wasallam taska ne wanda yake ba wa halitta, yana ba wa halitta baya gaziya, kamar yadda wannan shahararre ne a cikin tarihinsa, ba buƙatan faɗaɗawa saboda yanayin lokaci. Sannan wa zukural hawaliki, annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yana ba wa rayayyu, shi mai baiwa ne mai kyauta ne ga rayayyu, sannan kuma ma wanda suka halaka din, halakakku wanda suka rasu, to lalle annabi sallallahu alaihi wasallam shi zukuran ne, wani tanadin lada ne, wani ajiyayyen taska ne kuma har yanzu ga wanda suka yi wafati suka koma ga Allah, sai an je lahira za a fasa kan za a ga irin abubuwan da za a samu daga gurinsa. Daga cikin hadisai sun bayyana irin su ceto wanda shine mafi girma da makamin da zai tsaya a sa an yaba a saka rabbuka makaman mahamuda. Da haka shi tarin lada ne ko wani ajiyayyen lada ne ga waɗanda suke sun halaka ma sun koma ga Allah, ma'ana sallallahu za su kwashi taska a gurinsa. Ya ce salamun ala fakarin linadarin wa maliki wa bunyatu aitamin wa ma'awal mamaliki. Shehu Ibrahim ya ce salamun, amincin Allah ya tabbata ala fakarin, a bisa alfahari, abin alfahari ko darajan Nadar da Malik. Nadar da Malik ɗin nan kakannin Annabi sallallahu ne guda biyu, ma'ana shi Malik bin Nadar ne asali a tarihin, shi Maliku ɗin ɗan Nadaru ne. Da haka da Maliku da Nadaru kakannin Annabi ne, kaka na 11 da na 12 ne a jerin kakannin Annabi sallallahu, da Maliku da Nadaru suna jerin, shi Maliku shi ne kaka na 11, shi kuma Nadar shi ne kaka na 12 na annabi aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa'annan kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, to lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shine faharinsu, ma'ana shine abin alfahar, shine darajarsu. A me yasa aka ce haka? Galibi ko abin da aka sani a al'adance shine shi mutum yana samun daraja ne da ɗaukaka da kakanninsa, sai a ce ai kakan shi ma shine malam wane, ko mai mulki wane, ko gwani wane, ko alaran ma wane shine mahaifinka, ko kuma ai kakanmu ma gwani wane. Sai ka ga me darajar ka tana ƙara ɗaukaka ne da iyayenka da kakanninka. Saɓanin shi ma'aiki sallallahu, a'a, iyaye da kakannin ne suke samun daraja da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kasancewarsu annabi sallallahu ya fi wata tsakansu, don haka sun yi daraja, sun samu ɗaukaka, sun samu, sun ya zama musu abin alfahari. Da haka annabi sallallahu shi raɓarsa shi yake kawo daraja da ɗaukaka, saɓanin sauran mutane da suke samun daraja da ɗaukaka da matsayi da iyayensu ko da kakanninsu. Ya ce wa gunyatu aitamin, kuma an karanta gunyati wa gunyati aitamin, kuma an karanta wa gunyatu aitamin wa ma'awal mamaliki. Shi ma wannan nuska na gunyatu aitamin din zai fi dacewa da siyaƙin, sai ya zama salamun ala fakarin, ala fakarin abana, ala fakarin nadarin wa maliki wa ala gunyati aitamin wa ala ma'awal mamaliki. Sai ya zama siyaƙin zai zama kenan a nuska ta wa gunyati din zai zama ya fi dacewa da siyaƙin maganar akan nuska na gunyatu din. Ma'ana ne sallallahu shi alfahari ne na kakansa Nadar da kuma kakansa Maliku, sannan kuma shi gunyatu aitamin ne, shi ne ganima na marayu.
Ma'ana marayu dama tun ma a yana a ƙarami yana da wannan yana jaririnsa, dama babbansa yakan yi masa baiti ko yana cewa wa abyadu yustasqal gamamu wajhihi simanil yatama ismatan lil aramili. Da haka shi dama ganima ne na marayu, ma'ana mai ɗaukan nauyin marayu ne, mai musu hidima ne. Saɓanin a halin da muke ciki yanzu, sai ka ga koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaranci gurin marayu. Sai ka ga a cikin unguwa marayu na family ma ana wahalan ɗaukan su, balle marayu na makwabta. Sai ka ga yau ne mutum babban yaya ko kuma wani ƙani daga cikin family ya rasu, sai ka ga iyalansa da 'ya'yansa an kasa ɗaukan ɗawainiyansu, an kasa samun wanda zai biya musu kuɗin makaranta, suna nan suna ta yawo, ko an koyo su daga makaranta ba mai biya, ko kuma ma abin tufafin da za su sanya duka ya gagare su, ko ka ga iyalan nasu a tagayyare ba a je ko ina ba, balle kuma na makwabta. Wannan lalle abu ne wanda al'ummar musulmai ya kamata mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin a ɗaukan ɗawainiyan marayu da kuma taimakawa a wanda suke masu ƙananan ƙarfi. Marayun nan namu ne, na 'yan uwanmu ne, ko kuma na makwabta da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya gwargwadon iko. Ya ce kuma a wa ma'awal mamaliki, sannan kuma mamalik bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi makoma ne, ma'ana bayi sukan komawa zuwa gare shi, wanda suke bayi ne ba su da mai taimaka musu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai ɗaukan ɗawainiyansu, shine mai kula da lamuransu. Shehu Ibrahim ya ci gaba ya ce salamun alaihi min kadimin mutayyimin yubashshiruhu min kulli hakin wa ha'iki. Yace salamun alaihi, amincin Allah ya tabbata gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min kadimin, Allahu akbar. Yace min kadimin, na daga wannan mai yawan hidima, ma'ana bai ce min kadimin ba, sai ya ce kadim ala wazani fa'il, wanda siga ne na mubalaga, wannan mai yawan hidima ga janabinka ya Rasulallah, yana miƙa maka aminci a gare ka, kuma mutayyamin abin bautarwa, abin a maraitarwa a cikin soyayyarka ya Rasulallah. Yubashshiruhu, yana mai kashi albishir, min kulli hakin wa ha'iki, daga dukkanin wani hakim mai hakaitowa, ma'ana wanda zai hakaito baitutukan nan na yabo, saboda hakin din minal hikaya ne, da kuma wa ha'iki, ha'i kuma minal hika abana minal a hiyaka ne, hiyakati, ma'ana mai saƙa baitin. Min kulli hakin, mai hakaito baitin, yana maimaita baitutukan da Shehu Ibrahim din yayi, baitin da aka yi da kuma ha'ikin da kuma shi asalin mai saƙa baitin, ma'ana shi Shehu Ibrahim da kanshi kenan wanda ya saƙa, saboda hiyaka shi ne saƙa, ka saƙa abu, to da haka mai saƙa baitutukan ya ce fa in yaku jismani bisan galin innani bi ruhi lada zakal amini mubarak. Shehu Ibrahim ya ce wa in yaku jismani bisan gali, idan dai ko da idan ya kasance gangan jikina da Shehu Ibrahim yana ƙasar Senegal, to lalle fa in abuna innani, lalle ni fa bi ruhi, ruhi na lalle lada zakal habibi mubaraki, yana nan gurin wannan masoyi mai albarka. Ma'ana ko da gangan jikin Shekul Islam wasu nan yana nan yana Senegal, to amma fa yana nan a zuciyar shi. Dama ya ce la in shadda anni lil amin mazarahu fa mashhaduhu fil qalbi laysa bisariki.
Na'am.
Yace ko da Madina ta yi min nisa gurin ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa ku sani shuhudin Annabi da hudurinsa a zuciyata baya kaucewa, da kowane lokaci ina nan cikin huduri da shuhurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace hadarata khairal khalqi hadarata sayyidi Wa ya hadaratal muqtar mubdil manasiki. Shehu Ibrahim ya juya kuma yana yare irin ta halara, ya koma kuma kiɗabi daga halarar ma'aiki sallallahu, ya ce a hadarata khairal kalki, ya ke halarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ke halarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadarata khairal kalki, ya ke halaran fiyayyen halittar Ubangiji. Hadarata sayyidi, ya ke halarar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ya hadaratal muhtari, ya ke halarar zaɓaɓɓe abin zaɓin Ubangiji sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mubdil manasiki, wanda shine yake bayyana manasikul hajj. Ma'ana kamar ne ke faɗa, ku zu anni manasikakum, ku zu anni manasikum, ku zo ku karɓi manasik naku na aikin haji daga gare ni. Yana koya musu mataki mataki yadda ake aikin haji. Ana nuna mun lokaci yayi, ga kuma na shiga lokacin kiɗabi cikin halara. To muna neman afuwa ga wannan halara ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin kaskantar da kai da nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.